Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran duniya a taƙaice. An yi wa ɗan wasan Borussia Dortmund Marc Bartra aiki a hannunsa bayan da wasu hare-haren bam uku suka lalata bas ɗin da 'yan wasan ke ciki gabanin karawarsu da Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Masu zanga-zanga sun bazo a titin Pretoria, inda suka yi kira ga shugaba Zuma da sauka a mulki saboda abin fallasa da koran ministan kuɗinsa da ya yi yayin da yake bikin cika shekaru 75. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce gwamnatinsa na shan tambayoyi kan batutuwan da suka kasance masu karo da juna da suke fitowa daga sabon gwamnatin shugaba Trump. An kama shugaban jam'iyyar adawa a Zambia Charles Kakoma karo na biyu cikin watanni 6, kamar yadda mai magana da yawon jam'iyyar ya faɗa wa Muryar Amurka. Mazauna arewacin tsibirin New Zealand na shirin fuskantar guguwar Cook makonni kaɗan bayan da guguwar Debbie ta haifar da ɓarna da ambaliyar ruwa a yankin. Ƙarshen labaran duniya kenan, ku huta lafiya.